Yabani Podcast takan ɗauki ragamar nishaɗantar da ku da kuma faɗakar da ku ta fannoni daban-daban. A yau wannan fanni namu mun leƙa ne tsakar gidan Dauda Kahutu Rarara, fitaccen mawaƙin siyasan nan a arewacin Najeriya, inda muka zaƙulo muku ɗaya daga cikin shugabar mata masu kula da manhajarsa ta TikTok a kafafen sada zumunta, wato Maryam Adamu. Sunana Shamsiyya Hamza Suleiman, wacce zan ja ragamar wannan tattaunawa kai tsaye. Bari na miƙa ku ga babbar baƙuwa domin ta gabatar mana da kanta a taƙaice. Maryam Adamu, barka da shigowa Yabani Podcast.
Barkan mu dai, da fatan kuna cikin lafiya.
Alhamdulillah. To Maryam Adamu, fuskar ki dai ba baƙuwa bace a kafafen sada zumunta sakamakon irin gudunmawar da kike bayarwa a fannin nishaɗantarwa a tsakar gidan, wato naku na a harkar TikTok a tsakar gidan Rarara. Da farko dai masu kallo za su so su ji wane ne ma Rarara tukunna.
Rarara wani jigo ne, ko kuma in ce miki uban marayu. Uban marayu ne, wato Abdullahi Dauda Adamu Kahutu Rarara. Rara uba ne ga masu uba ma. Saboda mutum ne wanda yake da burin taimaka ma mutanen da suke kusa da shi da ma wanda suke nesa da shi, da wanda ya sani da wanda bai sani ba. Bari dai in barki a nan, saboda idan na ce miki zan gaya miki waye Rara, abun na da yawa.
To a Maryam, a matsayinki na shugabar mata masu kula da manhajar a wato Rarara na TikTok, a 'yan watannin da muke ciki da ma waɗanda suka gabata, ana yawan ganin matayensa a kafafen sada zumunta wanda suke nuna a wato wani salo na in baki ba ni guri. Kuma a bisa bincike da kuma ittifakin da aka yi, kusan Rarara gidansa shine na farko, ko in ce shine mawaƙi na farko a Najeriya da ake samun irin haka, kaga matayensa suna fitowa kafafen sada zumunta suna gogayya da kuma ƙoƙarin kece raini a tsakaninsu. Me yake janyo hakan?
Ba gogayya ba ne. Kawai dai kowacce tana son ta kasance kusa da mijinta ne. Ba wai suna fitowa suna nuna kansu ba ne, a'a, masu ɗaukan ne suke nuna su. Za su iya zuwa event yanzu a samu inda za su dinga ɗaukan su, su sa a yanar gizo su dinga cewa wannan matan wane ne. Idan za ki fahimta, kin ga Aisha Humaira dama bin shi take. PN shi ce, ta zo ta zama matar shi. Sadiya kuma dama ita ma 'yar midiya ce. Kin gane? So idan za iya zuwa event haka matan shi su fito. Kin san mu 'yan midiya muna neman kawai duk wani abin da za mu yi capturing ne ya zama topic of the day. So ba wai wani gasa ko wani abu ba ne.
Da kika yi maganar Aisha Humaira, amaryar Rarara, a kwanakin baya akwai wani ɗan wato saɓani da suka samu da ɗaya daga cikin jarumi a masana'antar Kannywood wanda ya fito kafafen sada zumunta yake ƙoƙarin bayyana wasu kalamai har ya kai ga yana bayyana wa duniya cewa ana mishi barazana da rayuwar shi. Menene wannan maganar?
Ba gaskiya ba ne. Saboda bayan da za a yi Humaira ta yi barazana ga rayuwar wani. Ko da ya fito yana magana, ai bata ce komai ba, cewa ta yi ya ba da haƙuri kuma ya janye kalaman shi. Ai tana da yanda za ta yi da shi, amma ta bar shi. Mu ma 'yan midiyan hana mu magana take yi. Kada wanda ya fito ya mai da martani. Saboda ita ba mai son hayaniya ba ne. Ta mishi in za a ki koma ki kalla page ɗinta, ta mishi warning sau biyu. Ba ta ɗauki mataki ba, sai daga baya da yake fitowa ya yi faɗi maganan nan, ya faɗi maganan nan. Kawai bari ma in kai miki ƙarshe, adawa ce kawai. Kuma shi yana neman suna ne, kuma ya rasa da wacce zai nema suna. Kin san idan ka ga kamar irin, ya ma zan miki Hausan nan. Idan ka ga kamar irin sunan da ka yi Ya fara yin sanyi, sai ka duba ka ga wa ya kamata ka tsokano wanda za ka samu abin da kake so. Abokin faɗa yake nema. Shi ya sa ya fito yana wa'innan maganganu.
Amma akwai waɗanda suka fito suka nuna goyon bayan cewa tabbas yana kan gaskiyar shi akan maganganun da yake faɗa.
Wannan ba gaskiya ba ne tunda ƙazafi ya mata. Ba gaskiya ba ne. Ai duk inda za ta je, duk sanda zai mata bai kai mijinta ba da yake kafan shi kafanta.
Mm.
So idan ya yi wani magana, ƙazafi ne kawai.
Mm. To a wato cikin dai kafafen sada zumuntan da ake mutane suke bibiya suke kuma ganin abubuwan da yake tafiya, an samu ɗan saɓani tsakanin shi Rarara da Naziru Sarkin Waƙa kan batun wato kamar gasa a tsakaninsu ko kuma ganin kamar wani takara ne suke a tsakankaninsu na wannan shine gwani, a wannan shine zaƙwaƙwuri. A naku ɓangaren yaya kuke tafiyar da al'amarin, tunda ana zargin wasu daga cikin yaran Rarara da rubuce-rubuce a kafafen sada zumunta na habaici ga shi Naziru Sarkin Waƙa? Wannan al'amari umarni ne kuke samu daga gurin shi mai gidan naku ko kuma a'a kuna yi ne kawai don radin kanku?
Duk wanda ya san Dakta kuma sarkin mawaƙa kuma ciyaman kuma shugaban ƙasar mawaƙa ya san shi ba mai neman faɗa ba ne.
Mm.
Shi mutum ne wanda ko da a ce ya ga muna yi ma hana mu yake yi, baya ma wani hassada.
Mm.
So duk wani cece-kuce mu ba ma mai da martani, sai dai idan mun ga abin ya kai ya kawo muke mai da martani. Kuma ba ma shiga mu tsokani wani, abin da yake gabanmu muke yi.
Mm. To akwai batu na aurar da yara da shi mawaƙi Rarara ya yi har sau biyu. Ya tsarin yake? Iya yaran shi yake aurarwa ko kuma a wata ƙungiya ce yake da ita da ake yi na auren gata a ɓangaren nashi?
Auren farko da yayi yaran shi ya aurar, na biyu ma yaran shi ya aurar.
Mm. Su nawa?
Na biyun nan ya aurar da mata bakwai, maza bakwai. Na farkon kuma ina tunanin huɗu ne, mata huɗu, maza huɗu.
Mm. Kuma dukkansu yaran gidansa ne.
Dukka yaran gidansa ne.
Shi yake haɗa auren ko kuma su suke ganin junansu?
Sai sun ma daidaita kansu, sai su fito su mai magana.
Mm. To a Maryam, a naki ɓangaren a matsayinki na shugabar wato masu kula da kafa manhajar TikTok ta Dauda Kahutu Rarara. Wane irin ƙalubale kike ganin shi mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yake fuskanta a masana'antar tasa ta mawaƙa da ma sha'anin siyasar arewacin Najeriya? Duk da dai aron bakin shi zaki ke ci masa albasa, shi ma za mu yi ƙoƙarin mu gayyato shi cikin wannan zaure.
Ƙalubale, yana fuskantar ƙalubale daga wajen mutanen da basa son shi.
Mm.
Dama kin san a rayuwar duniya ba kowa ba ne zai so ka kuma ba kowa ba ne zai ƙi ka. Shi ne kawai.
Mm. To a Maryam, za mu so ki ɗan gaya mana kaɗan daga cikin darussan da kike koya daga tsakar gidan Dauda Kahutu Rarara.
Ni kin san wani abu, ina koyi da like halayen Hajiya Aisha Humaira, wato uwar marayu.
Mm. Ita ce uwar ɗakin ki kenan a gida?
Ƙauna ce kawai, ina ƙaunanta ne.
Mm.
Saboda ita Aisha Humaira za ki duba ki gani a tsarin rayuwanta. Ita mutum ne mai son mutane kuma ita mutum ne mai kyauta, shi yasa ake ce mata uwar marayu. Tana badawa, tana badawa da hagu dama bata sani ba.
Mm.
So ina koyon halaye ne irin nata. Za ki ga cewa a ko da yaushe za ki ga kalan kayan da take sawa. So yana da kyau mu 'ya'ya mata like mu dinga koyi da irin abin da zai samu mu ci gaba, ko kuma in ce miki Yanayin sa suturanta abun koyi ne ga mu mata, saboda ba ta fito da jikinta waje. Duk wanda zai ce miki like ya ganta da kaya wanda ba na addinin Musulunci ko kuma in ce miki wanda bai dace ba, sai dai a ce ya mata ƙarya. Kuma ita mace ce wacce ba ta da riƙo. Idan ka mata abu a lokacin ne za ta yi abin, za ta gaya maka abin za ta gaya maka kuma za ta wuce.
Mm.
So ni ina koyi, duk wani abu da nake ina koyi da ita ne.
Mm. A cikin waƙoƙin da yake wallafawa, ko na bidiyo haka ko kuma na kamar misali halartar taruka, akwai wanda kika taɓa shiga har aka nuna ki a ciki?
Tare da shi ko ya?
Eh, tare da shi.
Akwai su.
Mm. Wanne ne daga ciki domin mu zaƙulo shi?
Kamar irin Sardaunan Adamawa.
Mm.
Sardaunan Adamawa da yake shi ma a nan Abuja muka yi bidiyon har da shi. Sai waƙan ina tunanin kamar suna nan dai da yawa, gaskiya ba zan iya kawo su ba, ina mantawa.
Mm. Ke ma kina hawa kan waƙar ne? Ku taka tare?
Eh, ina kamar idan muka yi tafiya haka muna hawa stage tare da shi.
Mm. Mm. Ko za ki rera mana ita ta Sardauna Adamawa a taƙaice?
Anya zan iya kawo miki ita haka?
Mm. To ai zama da maɗaukin kanwa.
Shi ke kawo farin kai.
Yauwa.
Sardaunan Adamawa ne, hannu huɗu baiwa ne.
Mm.
Gatan talakawa ne, shi mai magana ɗaya ne, da harkarsa ta girma ne, mai fada da cikawa ne. Angon ajiya Zara, zare ya ba lura, darajoji an tara, mama na Hajiya Zara, na matar Sardauna, da sukar barko kenan, haske idan rana, yana Sardauna, kuma in ce ogana, kuma ba da idan rana, Sardaunan Adamawa, mai hannu huɗu baiwa, ga gatan talakawa, kogi ka fi kishirwa, tundum ka zama giwa, Malam Nuhu jan zaki, ka ba wasu mamaki, himma da sanin aiki, an baka dukan maki, Allah ya tsare miki, telan darajar dinki, haske gaba lantarki, mun gamsu rufin daki, Malam Nuhu Sardauna, sara maka ogana, taki aka kai gona, ka girmi sake bauna, an ƙyale maka Sardauna, Allah ƙara tsawon kwana.
Ki gudu, sa gudu, ki gudu, sa gudu, ki gudu, ƙwarai, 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 ƙwarai. Ribadu, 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 Ribadu.
Daɗa mai Adamawa, Malam Nuhu mai Adamawa, a toron giwa, Malam Nuhu toron giwa.
Malam Nuhu, Malam Nuhu,
Kibiya sai jini matsala ta baka gantsarwa.
Malam Nuhu,
Adamawa daka dai kuma gobe a sha sai kalwa.
Malam Nuhu,
A jure tsaiwa kuma mai lakani jar kanwa.
Malam Nuhu,
Faɗi yana zai Malam Nuhu farkowa.
Malam Nuhu,
Kuma ɗakin lebo ka girma a magaugawa. A dawa a daka sai kalwa. Ku gaya musu gadon baiwa. A dare da ci daɗin tsawa. Maganar ka ake dan baiwa. Riba da masoyin kowa. Yana yake nan.
Sardauna, NSA, Sardauna, NSA, Sardauna, NSA,
Sardauna yana nan. Ajiyar Allah nan. A faɗi a cikin nan. Dodon makiyan nan. Ginshikin tafiyan nan. Shawarar Asiwaju.
NSA,
Amintaccen Asiwaju. Ga taragon Asiwaju.
NSA, NSA,
Sardauna kalauta akawa. Na gaske dubu sarawa.
NSA,
Abe dacewa. Da saraki gari kyalewa.
NSA,
Kiɗan waƙar Malam Sardauna abin burgewa.
NSA,
Ga mai ganewa Malam Nuhu alkhairi ne.
NSA,
A taƙaice arewa Malam Nuhu jagora ne.
NSA,
Daga ƙarshen ƙarshe malam masanin aiki ne.
NSA,
A gaya wa magauta malam ajiyar Allah ne.
NSA,
Kainuwa ko gezau Allah masanin iko ne.
NSA,
Basarake ga Kuma. Da gamo da fashin tama. Da are da ari kuma. Da kwari da kwari kuma. Da saye da sayi kuma. Mai magana da yanin shi. Masu shirin su taba shi. To su sani da shirin shi. Kar da wuta ta yi rushi. Dan kwafarar aniyar shi. To ita ke masa goshi. Kar ku sake ku kure shi. Dan ku idan ku idan shi. To kuwa za ku sani nan. Mai da kamar rikidan nan. Shi da ya yafi dubun nan. To malan Nuhu kenan. Gaba dai gaba Sardauna. A dare da shirin rana. A gaya maka sakona. Ku taho ku ji zance na. Da haƙwara ake tauna. Bunu ajiyar zana. Da kazarce tunanina. Da farar aniya malam. Ku kazarce sanin telan. Da ya haska dukan falon. Tafi da bani daɗi. Da zuma da maɗi kwandi. Faɗi mana mai daɗi. Daga jera yake kaudi. Da kama da rashin kuɗi. Makiyanka suna fama. Gaba dai gaba alfarma. Gaba za su sani suma. Kwarjininka suke nema. Da halinka na alfarma. Birin birin daji.
Sardauna.
Ragal sabon inji.
Sardauna.
A tare gudan yaji.
Sardauna.
Ina sabon huji.
Sardauna.
Tsaya kyam kyam gamji.
Sardauna.
Idan ka ji gunji.
Sardauna.
Riba da riba da riba da maza.
Riba da riba da riba da gida.
Malam Nuhu riba da riba da maza.
Riba da riba da riba da gida.
Malam Nuhu na Sardauna riba da maza.
Riba da riba da riba da gida.
Masu abishi ku taho ku maza.
Riba da riba da riba da gida.
Aiki ga mai kare ka riba da maza. Kayya.
Riba da riba da riba da gida.
Gatan al'umma mata da maza.
Shi mai magana ɗaya ne. Wannan muryar tawa in aka je studio ba za a karɓe ni ba.
To madalla, da fatan dai kuna ci gaba da ilmantuwa da kuma nishaɗantuwa cikin wannan tattaunawa da muke yi da ɗaya daga cikin, a ko in ce da shugabar mata masu kula da manhajar TikTok ta Dauda Kahutu Rarara, wato shugaban mawaƙa na Na nan Abuja kenan ko, wato mai kula da kafafen sada zumunta Dauda Kahutu Rarara a nan babban birnin tarayya Abuja.
Abuja.
Maryam, wane kira kike da shi ga masu masoya masu bibiyar waƙoƙin Dauda Kahutu Rarara da ma kuma masu koyi da yanayin salon waƙoƙinsa?
Masu like bibiyan waƙar Chairman?
Eh, da kuma masu kisa akwai matasan mawaƙa masu ƙoƙarin tashi wanda za ki ga suna ɗaukar salon fitattun mawaƙa suna tafiya a kan shi.
Idan suka yi haƙuri suka ci gaba, za su kai inda suke so. Kamar yadda shi ma ya haƙuri ya ci gaba har ya kai wannan matakin. Dama ke san a rayuwar duniya ba za ka samu abu mai kyau ta hanyar daɗi ba, sai ka ɗan ji a jikinka tukunna za ka tasa da shi.
Mahaƙurci mawadaci.
Mawadaci. Za ka ga wata rana kawai ɗan abun ƙalilan za ka yi sai ka tashi. So that is it kawai.
Akwai wata tambaya wanda zan so ki miƙa ta kai tsaye ga shi Dauda Kahutu Rarara, idan ya ji kuma za mu so ya samu dama ya shigo cikin wannan zaure domin amsa mana ita. Ki zame mana wakiliya a nan Yabani Podcast. Wannan tambaya guda ɗaya ita ce, me yasa a duk lokacin da ya halarci taro da ɗaya daga cikin matarsa, wato Halimatu Sa'adiya, yake kiranta da suna Raina? Shin akwai wani gudunmawa ne da ta bashi a rayuwarsa wanda ya zamo sillar ɗaukakarsa ko ci gabansa ko farin cikinsa da yake mata wannan laƙabi da ransa? Sannan kuma wannan kalmar ba ta zama kamar a wani irin yanayi wanda sauran matan ba sa jin daɗi tunda babu wacce yake wa laƙabi da irin wannan suna? Idan kuma kina da amsar nan za ki iya amsa mana, idan kuma baki da ita to za mu so mu sa ta amala domin shi dakta ya zo ya amsa da bakinsa.
Gaskiya ne, gashi kin faɗa ma da kanki. Zai zo ya amsa miki da kanshi.
To wannan saƙo mun baki shi kai tsaye, ki miƙa shi ga Dauda Kahutu Rarara.
Kin miƙa ma ai, gashi kin miƙa.
A'a, ai.
Misali, saƙo ya isa kai tsaye.
To ai Eh, ya ma Hausa suke cewa waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.
hannu da hannu.
Gashi kin miƙa ta kai tsaye, kar ki damu.
To muna dakon shigowar Dauda Kahutu Rarara domin amsa wannan tambayar da ɗaruruwan al'umma za su buƙaci amsarta nan ba da jimawa ba. Maryam, da me za ki karkare mana da shi cikin wannan tattaunawa?
A daina hassada. Duk abin da kake a duniya, kada ka yi tunanin cewa kana like kwaikwayon wani ne. Ka yi tunanin cewa a'a, kana yin abunka ne kawai on your own. Kisan shi yasa ake son a rayuwa kana samun role model. Kin gane? Kamar yacce na ce miki ina koyi da Aisha Humaira. So a ko ina kake kana samun role model. So idan kana kallon kyawawan abubuwan da mutum ke yi, kai ma kana ɗauka, sai ka ga cewa irin baka damu da wani ba, shi yana nan ya damu da kai. Shine ake kira hassada ko? Yauwa. So ka ci gaba da abin da kake yi kawai. Kan ma ka yi tunanin cewa wannan ya siya abu kaza sai na fi shi wannan ya, ka ci gaba da kai abin da kake yi. Za ka ga cewa ka kai inda ba ka tunani.
Haka ne. To muna godiya matuƙa Maryam da wannan dama da kika samu na amsa gayyatar mu a cikin wannan kafa ta Yabani Podcast. Da fatan Allah ya mai da ke gida lafiya.
Amin, na gode.
To masu kallon mu, yadda ta kasance kenan tare da babbar baƙuwar mu a cikin wannan wato kafa ta Yabani Podcast, inda muka tattauna da Maryam, wato shugabar mata masu kula da manhajar TikTok a nan babban birnin tarayya Abuja na Dauda Kahutu Rarara, wato shugaban mawaƙa na arewacin Najeriya, waƙoƙin siyasa kenan. A madadin abokan aiki da suka
Ba kya ce mishi dakta. Kina
To ai shi kanshi ma batun daktan ana ta raɗi raɗin cewa ba haka ba ne. Wannan daktan da aka bashi na girmamawa da ɗaya daga cikin
To su baki ji sun fito sun ce wai ya ma cancanta a bashi daktan ba?
Su waye?
Wa'inda suka ce wai a suna ana raɗe raɗin.
Amma ita kanta jami'ar ta fito ta musanta cewa ba da yawunta aka ba da wannan.
Bayan ta musanta, baki ƙara ganin abin da ta ce ba?
Me ta ce?
Cewa ta ya cancanta a bashi daktan.
Amma bata bashin ba.
To ai ta tunda ya cancanta ai an bashi.
To a bari an mun gyara kimtsi. Dakta Kahutu Rarara kenan, Dakta Dauda Kahutu Rarara. To da fatan Allah ya mai da ke gida lafiya. Ni Shamsiyya Hamza Suleiman da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya.